Najeriya bata zauna lafiya ba, wannan tafsirin ba zai yiwu ba. Idan Najeriya bata zauna lafiya ba, ba za a yi sallar Juma'a ba. Idan Najeriya bata zauna lafiya ba, jama'a, ba za a tafi aikin hajji ko umara ba. Don haka talakawa, ina son ku rinka bambancewa tsakanin Najeriya daban, ita ƙasar mu ce, da masu mulki azzalumai, su ne waɗannan ba ma tare da su. Saboda haka duk lokacin da aka yi karatu, duk lokacin da aka yi wa'azi, duk sanda ka tashi sallar dare ka ce Allah ka gyara mana ƙasar nan tamu. Na'am, tsohon shugaban ƙasa Janar Buhari ya ce, "This generation and indeed the future generation has no any other country than Nigeria." Yace kun ga wannan al'ummar da kuma al'ummar da za ta zo gaba, 'ya'yanmu da jikokinmu, ba su da wata ƙasa sai wannan ƙasar, ita ce Najeriya. Therefore, we must stay here and salvage it together. Don haka mu tsaya mu kuɓutar da ƙasar nan gaba ɗaya. Don haka kar ka sake wani ya baka bam ya ce ka je ka buga. Ka ce a zan je in buga amma a ƙofar gidanka. Ƙwarai da gaske. Teach him a lesson. Do not allow him to take the foolishness out of you. Kar ka bari ya mai da kai wawa, yi amfani da wautarka. Wallahi tallahi zuwa suke sai su sami yara. Sai a kawo miliyan 2 sai a ba su, sai a ce gashi an ba ku taimako saboda kuna jihadi. Bayan kwana 2 sai a je a tara yaran. A ce ba kwa ganin cewa su wane sun yi ridda? Ba kwa ganin kaza? Ai ya kamata ku je ku yi musu kaza. Abin da suke kenan jama'a. Da haka duk inda aka harba wata bindiga, duk inda aka buga bam, ku je ku tambayi abin, shin bom din da gaske ma bom din Boko Haram ne ko political Boko Haram ne? Goodluck ya faɗa, ya ce in his own cabinet there are a lot of political Boko Haram, kuma ya fara fetching ɗinsu out. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Allah madaukakin sarki yake.